Wannan ya ce, "Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta ita ce, idan na sai kaya na ₦10,000, sai na sai 50,000 ko 100,000, riba na ci ko riba ka ci?" Wai ku a Hausa ne riba riba, amma akwai ja ai riba riba. Kaga Bahaushe yana bambance su. Riba abu biyu take shiga: ka ba mutum bashi, in ya sake dawo da kuɗi, ka ce ya ƙaro maka kaza a kai. A zo canjin abinci, jinsin su ɗaya, ka ga shinkafa ta ƴar kura, na ga shinkafa ka ƴar bunkure, sai kuma Allah ya jarabce ni, na fi so in ci ta nan ɗin, sai in ce ban kwano ɗaya da rabi, baka kwano ɗaya, to riba ta shiga. Duk da shinkafa ce kowace, ba za a duba kyansu ko inda aka yi su ba, kawai misilan da misilin. Kaji inda riba kawai take shiga. Amma in Allah ya ga dama sa ma albarka a kasuwanci, akwai wanda ya ce, "Wallahi malam, na ga abu mamaki. 98 wani ya kai ni na siya wani fili a Abuja, da kyar na siye shi ko miliyan 20," ya ce yana ga ya zuba kuɗi ma a lokacin kamar ice. Ka san nawa aka taya shi bayan shekara 12? Miliyan 1000 aka taya na kisiyarwa. Miliyan 1000 aka siya na kisiyarwa aka rama kalla. Sai da maimaita min dubun nan so uku. To yanzu wannan sai ka ce ya cire ba? Allah ne ya ɗaga darajar gurin. Shi sa Allah dan ya taimaka wa mutane, ƙasa duk ɗaya ce, amma sai ka je ƙauyenku a siyan maka da gona guda miliyan 2, ka zo wani gurin haya ma ba za ta isa miliyan 2 ba, kuma duk ƙasa ce. Sai Allah ya ba nan daraja, sai ka ga nan yayi daraja. Yanzu nan za a yanka filaye a bayan garin nan, ka ji an ce an siyan miliyan ɗaya ɗaya. Wannan da muka je da Sheikh Ibrahim Khalil muka buɗe wani estate nan na Alhaji Alhassan ɗan Tata, nan hanyar bypass ɗin nan, sun gina gidaje 100, suka gayyace mu je za a buɗe estate ɗin. Mai kula da estate ɗin ya ce mana, lokacin da muka yanka filin nan malam, miliyan 3 3 muka ce mutane su siya, wasu suka siya, suka ƙi siya. Yanzu miliyan 25 ake sai da fili a gurin, kuma shi ma sai kayi bikin. Su da kasuwanci shi samun riba da yawa a kasuwanci, Allah ya kawo guri ya yi daraja ya wuce yadda kake zato, to wannan shi ka samu ribar da baka taɓa zato ba, ko ba wani haram a cikinta. Amma an kai ƙarya a shari'a shi ta hana, amma samun riba mai yawa ba riba ba ne. Tun muna yara ana faɗan magana nan, ko ba gaskiya ba ce? Wai idan riba ta ninka ta zama riba. Ba wanda ya faɗi wannan, ba wani hadisi ko aya ko faƙihi da ya faɗi wannan maganar cewa riba ta yawa a cikin abu ya zama riba, babu shi. Don haka kama cire wannan a cikin ranka. In Allah ya baka kasuwa, ka siyo kaya, ka zo siyarwa, wani ya zo ya siya da tsada, ko gida ne ko fili ne ko gona ce ko dala ce ta tashi ko gwal ne ya tashi ko wani waye, Allah ya baka riba, kawai shikenan ka ci. In ta faɗo ka yi asara, in ta yi gaba ka yi gaba. Da abu mai saurin faɗi kuma yana da saurin faɗi, da abu mai saurin tashi to yana kuma da saurin faɗuwa. To da kaji ya tashi, maza karɓi kuɗinka kafin ya faɗo.